Alaikum. Dabbobi har dabbobi, jaki har jaki, alade har alade, da Allah ya halicce su, waye ya koya musu su je su haɗu su dinga haihuwa? Da har za ku fito mutane da hankalinku da tunaninku kuna yaɗa baɗala a duniya, kuna cewar wai ga yanda za a yi, wai a ji daɗin juna a gamsar da juna. Wallahi ku ji tsoron Allah da ya halicce ku. Wai in tambaye ku, kakanninmu da suka auri kakanninmu lokacin da sai dai aboki ya ɗauki ‘yarsa ya ba wa ɗan aboki, ba su san juna ba, a ɗaura musu aure kuma su zo gida su zauna kuma su haihu, waye ya koya musu wannan abin har suka yi aure suka haifi iyayenmu? Kuma a wancan auren da ake, ai suna ganin mutuncin juna. Wallahi sai dai ka ji miji yana ce da matarsa uwar gida, ita kuma tana ce masa malam malam. Kuma suna girmama juna, ba sa rena juna. Kuma aurensa a wannan lokacin baya mutuwa, cikin kaso 100 kaso 90 duk baya mutuwa, sai dai tsohuwa ta mutu ko tsohuwa ya mutu, suna girmama juna. Shi ne ce to bara in tambaye ku, shin idan aka je ɗaurin aure me ake cewa? In an je ɗaurin aure kun ji ana cewar da jima'i? Kun ji malamai na cewa ga abin da zai idan aka je ɗaurin aure? Cewa ake fa ci, sha, sutura, muhalli, rashin lafiya, ilimi. Ba a taɓa ambato wannan abin saboda kunya, amma kun zo duniya duk kun bankaɗa komai da komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ba zan fasa faɗa muku gaskiya ba, mu ji tsoron Allah. Sun tsaya, masu luwaɗi na faɗan ga yadda ake luwaɗi, masu maɗigo na faɗan ga yadda ake maɗigo, masu zina suna faɗan ga yadda ake yin zina, sannan kuma wasu su kuma sun fito suna faɗan ga yadda ake saduwa, wai da yayin da za a gamsar da juna. To da can ba haka Allah ya halicci kowa da haka ba. Inna lillahi. To wai me ribar ku? Kun zo kuna ta sakin baki. Yanzu social media nan da akwai yara, akwai 'yan shekara 15, akwai 'yan shekara 20. Idan yaro ya ji abin da ake zuwa zai je ya ce ya gwada kan kanwarsa, zuwa zai ya gwada kan makwabciyarsu. Ku je ku lalata 'ya'ya. Kada ku manta Allah fa bai halicce mu a banza ba. Kuma duk abu da kika yi, kika faɗa, kika rubuta, kai magana baka faɗa a banza ba. Mala'iku suna rubutawa, akwai masu gadin mu, akwai mai rubuta lada da zunubi. Wai wani irin musiba ce da bala'i, wani irin abu ne wannan, wani irin rashin kunya ce da fitsara. Shi yasa fa Allah da kansa ce muka cika sa'a sai ya jarabe mu da shugabanni marasa adalci. Yanzu kuma ai gashi muna tare da su ko? Yanzu shugaban ƙasa sai da aka yi zanga-zanga a kansa. Me ya ce? Ya ce shi kuɗi ya bayar, kuma ni ma na gani a buhu mai LED da raba kuɗi a ƙasar nan ana ci, aka ce sai an zaɓe shi. Yanzu da bakinsa ya ƙi ya magana, ai sai Allah ya nufe shi ya yadda sannan ai zai magana ko? Sai Allah da abu zai sauƙi sannan abin zai sauƙi ko? To ta yaya abu zai sauƙi? Kullum muna ƙara. Yanzu da aka yi zanga-zanga nan mu muka cinye kanmu da kanmu, ƴaƴan da muka haifa suke zuwa suke fasa shago, fasa slab, a fasa wani, a daki ƴan sanda, a daki sojoji, a zo a dinga kisan mutane. Mu a ganin mun rena malaman, mun rena sojoji, mun rena ƴan sanda, mun rena wani babba mai faɗa da ƙasar Najeriya. Ni fa din haka ba barci istihara ga amma bar garin nan, gwanda in koma inda ake ganin darajar malamai, darajar shugabanni, darajar masu ɗamara. Amma mu na ka za mu niga sai ka ce muna rayuwar dabbobi.
Wallahi.
Idan kuka saki na waiga na dawo na ga wani a gurin nan, zan ma hukunci mafi muni wanda zai je ya ado da shi.
Nake da duk ƴan matan da nake zuwa gurin su, ni ba a yi min irin wannan.
To uwar Hajara ce wannan.
To kuma sai ki fito baiwa Allah, ni gurin ki na zo, wurin Hajara nace na zo ko?
A banza kira ni gidan kurma.
Menene haka ne?
Ki tsuguna ya san uwarki ce kafin in gama da shi. To ai kai ma tsuguna za ka yi.
Wallahi wallahi ba zan tsuguna miki ba, na rantse da Allah. Hajara ki samu kawai 0 0 kawai.
Goya mun baya kaga kai ne mahaifina.
Nawa za ka biya ni?
Amfanin zunubi romansa.
Zan ɗaure ki wallahi, wallahi zan ɗaure ki.
Baban maciji. Baban maciji.
Gaskiya yau gwara abin mu kashe miciji.
Kai.
Ke wai ina iyayenki ne ko shegiya ce faɗa min.
Rashin kunyan da yake ba na son kina kula shi.
Ariel, maji, ku rinka zuba mana ido akan wayan nan.
Daddy, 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 an dawo.
Kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wanda mu samu mu sa a bakin mu ba.
Daddy, ba kuɗi gari, gari babu kuɗi.
Rasa kunya.
Allah dan Allah.
Idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani, ni na sassara ka tun daga kan ƙafafuwan.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri.
Ke ce baban yaron amrarren yaron nan, kandararren yaron nan, ci baki ba ko?
Ki sa afa ki bar gidan nan. Idan ba haka ba zan sa ai mun raga-raga da ke a cikin gidan nan.
To ai da man ba sai kin faɗa ba. Kowa ya ganki ya san ke tsohuwar ƴar bariki ce. Dan haka na faɗa miki ni ba da ke zan yi ba, da ɗanki zan yi.
Zan ake.
Kada ka manta fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ni.
To kin san me nake gaya mata?
Shi zai ce wai yana so.
A kake faɗa haka. Ni ba ba faɗa haka ba wallahi, ina zuwa wancan bi gaskiya tsakanin.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishe mu, da ba mu da wanda bai san mu dan ba uwar abin da zai luwai.
Tashi ka ba mu.
Ni wallahi ba na son wannan.
Ba za ka tashi ba.
Daji ka biya faɗa ni ka je ne.
Rasa Kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba Allah.
Munafiki, munafiki. Zo nan, zo nan na ganka.
Yau kwanan ka bi ban ganka ba. A shekara nan gidan ko?
Wani ce ce wannan ɗin ne?
Uwarki nace da ina wani.
Wallahi